Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalina wal akhirin, nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmin yaqumu fihi an-nasu li rabbil alamin. Amma ba'du, jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa, barkanmu da sake haɗuwa wannan majalisi mai albarka na wannan gidan talabijin mai albarka na Afirka TV 3 yake yaɗawa a ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka saba, yau ma ga wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nuna mana, yake mana hannunka mai sanda: ka riƙa fa zama da mutanen kirki, ka riƙa zama da mutanen Allah, ka riƙa abokantaka da mutanen kirki fa, ka kiyaye mutanen banza, ka kiyaye gurɓatattun mutane, ka kiyayi mu'amala da zama da shakuwa da mutanen banza. In ba haka ba, to akwai matsala kamar haka. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah uban yadda da shi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, innama mathalul jalisi salih wa jalisi su, misalin zama da mutumin kirki na Allah na ƙwarai da kuma zama da mutumin banza gurɓatacce mara kirki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce ka hamilil miski, kamar mutum ne da yake sai da turare, yake ɗauke da turare kullum a jikinsa, kullum yana sai da turare yana ɗauke da shi. Wa nafikhil kiri, da mutumin da kullum yana inda ake ƙira, yana ziga-zigi, wato ziga wuta da irin hura wuta ɗin nan, yanda ake ƙona ƙarfe, yanda ake sa ƙarfe a wuta, kullum yana jikin ginshiƙin wuta ana ƙira. Manzo Allah sallallahu alaihi ce kaga fahamilul miski, wanda yake ɗauke da turare, imma an yu'dhika, imma an yuhdhiyaka, ko ya baka turaren ya ɗan san maka, wa imma an tabta'a minhu, ko kuma ka saya daga gare shi, wa imma an tajida minhu rihan tayyiban, ko kuma ka riƙa samun ƙanshi mai daɗi a jikinka sakamakon cuɗanyuwa da kake da shi, sakamakon shaƙuwanka da cuɗanyuwa da kake da shi, ba za ka dai tafi a banza ba. Ko ya ce wane ga wannan yana da daɗi ka saya, ko ya ce wane zo in ɗan sa maka ungoga maka ka ji wannan, ko kuma dai ka ɗauki ƙanshin sakamakon gwamutsuwa da cuɗanyuwa da shi da kake yi. Kaga ko yaya dai za ka samu wani abun alheri. To haka zama da mutumin kirki. Amma kaga mutum maƙeri mai ziga-zigi mai hura wuta kullum, in kana cuɗanyuwa da shi, to imma wata rana ya ƙona maka riga, wani ɗan yanki tartsatsi na wuta idan ya tsalle ya faɗa a riganka ya ƙona ta ya huda ta. Wa imma an tajida minhu rihan muntinan, ko kuma ka ji wani irin ka fito kana wari da ƙarni sakamakon zafi da zufa da jiƙewar tufa da warin hammata, riganka duk yana ƙarni sakamakon zama da su ɗin. Wannan misali na zama da mutumin banza ne, ko ya zamanto dalilin halakanka a wuta, ko ya zamanto dalilin Koya maka munanan ɗabi'un da in ka fito kowa yana ƙyamansu yadda yake ƙyaman wannan ƙarnin da yake jikinka, yana ƙyamatanka. To wannan misali ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana. Ya rage naka, ya rage naki, ya rage mun, ya rage mana, mu zaɓi waɗanda za mu riƙa zama da su, muna hulɗa da su, muna mu'amala da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.